Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu shiga lesson 6, inda za mu tattauna akan long term versus short term investment, dabarun buy and hold, dabarun cin riba da sauri, trading kenan. Majority ana cewa trading in dai za ka shiga abu faka-faka ka fito daga kasuwa, trading. Long term kuma ana ce mai investment. Illoli da amfaninsu. So bari na fara mana da long term, na yi shi duka gaba ɗaya, kana sai na koma na yi mana short term insha Allah. So long term investment, kamar yadda kuka ji an ce long a kalmar, tana nufin tsayi. So long term yana nufin ka siyi stock haka, ka siyi stock ka riƙe na dogon lokaci, majority watanni ko shekaru, sometimes shekaru ma ba kaɗan ba, kamar 5 years, 10 years haka. So wannan shine long term, ana ce mai buy and hold. Buy and hold shine dabarun ka siya ka riƙe na dogon lokaci. Misali, ka siyi stock ka riƙe na tsawon shekara 5. Misali, ka sai stock tana ₦50, misali ka sai stock tana ₦50, bayan 5 years haka ta koma ₦200. Ya danganta da girman kamfanin, ko 300 zuwa 500. So ya danganta da girman kamfanin. So wannan shine long term. Za ka riƙe na misali shekaru, years haka ko months, ya dai danganta da wane kalar riƙewa za ka yi. Amma majority buy and hold ɗin ana riƙewa na tsawon shekaru. Shekaru ma kamar yadda na ce muku ba kaɗan ba. So wannan shine buy and hold. Sannan misali manufarsa shine a sami riba na dogon lokaci, kuma misali ba risky sosai kamar short term. Saboda menene? Saboda za ka siya like kai watsi da abun, kuma stock ne, ba abu ne za ka siya wanda sai ka bincika sosai, ka ga ya yanayin kamfani yake, ya yanayin samun su, ya yanayin ribar su, ya yanayin tafiyar su, me future ɗinsu, za a ci gaba da yin abu kaza, su ma suna faɗaɗawa, suna tafiya da zamani. So kuma misali yanzu kaɗan daga cikin amfaninsa, bari na fara mana da amfaninsa kana na je illolinsa. Komai yana da negative, yana da positive. So kaɗan daga cikin amfanin long term shine misali rashin risky sosai. Wannan amfani ne ma, saboda menene? Idan ka zaɓi manyan kamfanoni, majority zai yi wuya gaskiya su durƙushe. So kun ga suna ci gaba ne. So ko yaya dai ribar take, ko da ba ta da yawa sosai, so amma dai ka ga kuɗinka ba su narke ba, sannan kuma kuɗinka ba su tsaya a guri ɗaya ba, ba wani yanayin inflation, saboda kai ma kuɗinka suna ƙaruwa. Sannan kuma abu na biyu, kana samun dividend. Idan kamfanin da ka zaɓa mai dividend ne, misali kana samun dividend akai akai. So idan ka sai stock da yawa, duk shekara suna baka 5%. So ka ga shi ma wannan wani abu ne. Kamar misalin Warren Buffett, an ce dividend ɗin shi ya Coca-Cola wasu manyan kuɗaɗe ne. So yanzu shine ma na tara ko na 10 a masu kuɗaɗen duniya. So investing ne dai. So bugu da ƙari, abu na uku, ya dace da masu neman tara dukiya misali a hankali. So ba wani rushing, normal za ka tara dukiya. Investing yana kawo wealth sosai. So kun ga ba wani rushing, za ka tara kuɗi, baka da matsalar inflation sosai. So illolin da yake da shi, na farko, yana buƙatar haƙuri da juriya. Yin haƙuri da juriya ba wai illa ba ce ba, so amma dai za a iya cewa negative biyu ɗinsa ne. Saboda menene? Haƙuri da juriya ba kowa zai iya ba gaskiya. So dole sai ka yi haƙuri, ka yi juriya sosai, saboda za ka riƙe kuɗi ne long term ba tare da kana taɓa su ba. Amma kamfanin da kake kai baya ba da dividend, so ka ga ba yadda za ka yi, dole sai dai ka yi haƙuri, ka jajirce, za ka iya wannan riƙe stock ɗin naka. Sannan misali na biyu, wanda nake ganin shine na ƙarshe da zan ba da misali, ba za ka sami Riba kai tsaye ba. Misali, ba za ka samu riba kai tsaye ba, dole sai ka ɗau lokaci mai tsayi. So ko da ana baka dividend, kun ga ba wata riba ba ce ba sosai. So dole sai ka ɗau lokaci mai tsayi kafin misali stock ɗinka daga 50 ta koma 200 ko 300 ko 500. So sai ka ɗau shekaru. So kun ga holding abu na shekaru gaskiya ba duk kai ba. So wannan shine long term. Long term, kamar yadda na ce tun farko, yana nufin buy and hold. Ka sai stock ka riƙe na dogon lokaci. Ka sai stock tun daga misali 2010, ka riƙe shi har 2020, 2022 ko 2015 haka. So ya dai danganta da yadda za ka riƙe. So wasu sukan fi 10 years ma a kasuwa, wanda za ku ga ribar su tana zuwa da yawa. So sai number two, abu na biyu kenan, short term investment. Dabarun cin riba da sauri, kamar misalin trading. So shi short term investment, za ka sai stock ne ka riƙe kamar na kwanaki misali. So duk da an ce trading ne, ba wai kamar forex trading ko crypto trading ba. So shi stock trading, za ka siya ne ka riƙe like 10 days, 12 days, 5 days, ya dai danganta da, saboda kana sa ido ne kawai. Daga ka ci riba, za ka siyar da abin da ka samu ka fitar. Misali, short term investment, ka sai stock a ₦50, ka sai stock a ₦50. So bayan misali kwana 5 ko kwana 10 ko sati 2 haka, ta koma ₦60. So idan ta koma wannan ₦60 ɗin, za ka ci riban ₦10, sai ka fita daga kasuwar. So short term investment is like trading. So kun ga shi wannan baka buƙatar ka riƙe na shekaru. So kawai abin da kake buƙata, ka samu wani little percentage daga duk stock ɗaya da ka siya, sai ka fita daga kasuwar. So amma me wannan dole sai kana sa ido sosai, ko da ka yi bincike sosai, ka yi research kafin ka sai wannan stock ɗin. So dole sai kana bincike haka a yanayin stock ɗin take tafiya da sauransu. So sannan kuma za ka iya yin loss haka idan misali kana so ka siyar da wuri, stock ɗin ta sauka ta koma 45. So kun ga za ka ɗan samu pain, ko ka riƙe dai ta koma, ko kuma ka fita a asara. So wannan ita ma illa ce. So kafin na zarce kan illar, bari na faɗi amfaninsa shi ma, sai na zo kan illolinsa. So shi amfaninsa, kamar yadda kusan kowa ya sani, ana iya samun riba da sauri. Za ka iya samun riba shaf shaf, za ka iya samun riba kawai in 5 days haka ko ƙasa da haka, ya danganta. Kana siya ma misali less than 24 hours, stock ɗin ta ƙara price ɗin da kake so, za ka iya fita. So kun ga wannan amfaninsa ne. Za ka samu riba a ɗan ƙanƙanin lokaci. So kun ga amfani na biyu, yana amfani da price movement, motsin farashin kasuwa, kamar misali a chart haka yana amfani da wannan. Misali, ko da misali ka sai stock ɗin yau, yau ka siya misali yau Monday, washe gari misali Tuesday a samu wani news da zai taɓa financial market gaba ɗaya, ya shafi wannan stock ɗin naka. Ka siya a ₦5, sai ta koma ₦6. So kaga a kwana ɗaya, so wannan motsin price ɗin ya sa ka samu riban ₦1 akan duk stock ɗinka. So wannan zai sa ka siyar ka ci riba. So kun ga wannan amfani ne da short term yake da shi. So yana da illoli. Kusan short term gaskiya zan iya cewa illolinsa ma ya fi amfaninsa da yawa. Illa ta farko, yana da haɗari sosai. Kamar yadda na ce, shi misali long term za ku ga haɗarinsa kaɗan ne. Shi kuma short term haɗarinsa gaskiya mai yawa ne, saboda kamar misalin da na yi muku daga farko, na ce za ka iya siya, kana so ka siyar a kwanaki kaza, ta sauka ta koma 45 haka, ka siya a 50. So kun ga wannan matsala ne. Sannan yana buƙatar lokaci da kulawa sosai, monitoring market. So kun ga misali shi kanshi monitoring market ɗin ai ba wai abu bane da ba a so. So amma abu Abu ne wanda ba kowa yake so ba. Abu ne wanda like zai zama boring haka, dole sai kana kula da kasuwar, kana bibiya da sauransu. In ko ba haka ba, za ka iya yin asara. So kun ga yana buƙatar monitoring market sosai. So dole sai kana da wannan. Sannan misali zai iya sa mutum ya shiga damuwa idan ya rasa kuɗaɗensa. So shi ma illa ne. So duk da dai rashin risk ɗin da stock yake da shi akan su forex da crypto. So idan mutum ya yi asara, kun ga ba wai wani abu bane mai daɗi ko yaya asarar take. So za ka iya rasa kuɗinka idan ka dage ka ce sai ka ci riba a lokaci kaza kuma hakan bai faru ba. So za ka fita da asara ne, ba yadda za ka yi. So bambancin su kawai shine misali wannan ka riƙe na shekaru, wannan ka riƙe na ƙaramin lokaci. Long term ka riƙe na shekaru, short term ka riƙe na ƙaramin lokaci. So kun ga bambanci ne. Sai kuma misali long term low risk, short term high risk. So kun ga shi ma wannan bambanci tsakaninsu ne. Sai long term ya dace da waɗanda suke son tara dukiya na dogon lokaci, dukiya dogon lokaci. Shi kuma short term ya dace da masu son profit da sauri, profit sauri. So duk dai bambancin su ne. Sannan shi wannan misali ana iya samun dividend. Long term za ka samu dividend, shi kuma short term ba za ka samu ba. Saboda idan ka siya na ƙaramin lokaci, ko da a ce kamfani yana ba da dividend ɗin shi a kwata-kwata ne duk 3 month. So ka ga kai ka siya ka siyar a 'yan kwanaki, ba yadda za a yi ka samu dividend. So ba dividend. So wannan kaɗan daga cikin bambancin su ne. So kamar yadda nake recommending ɗinku, idan mutum yana so ya iya sosai, ya ɗan dinga jotting saboda zai fi ganewa abun. So wannan shine, sai mun haɗu a next lesson, lesson 7. Kada ku manta ku danna liking, ku danna subscribe, ku sharing domin 'yan uwa su amfana. Sannan ku danna bell. Sai mun haɗu a lesson 7. Be safe.